Ya sa mai
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Ci gaba mana.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya da fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Talata, wacce ita ce rana ta 20 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan tara, 5 ga watan tara, miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2023. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke kan titin na Gwamatse a nan unguwar Rimi, ƙaramar hukumar mulki ta Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ji ƙan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, babban almajirinsa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu na yiwuwa Allah ya musu rahama, Allah ya ba su aljanna. Jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara malam, ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu saki kowa mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi mana baiwa wacce ba ai ma wata al'umma irin wannan baiwar ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Me yake yi? Allah madaukakin sarki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah yayi baiwa ga mu'minai, idh ba'atha fihim rasula, lokacin da Allah ya tashi manzo ya aiko daga cikin su, minhum yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Ubangiji, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani wal hikma da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda da kafin haka suna cikin bata wacce take bayyananniya. Allah ya mana baiwa da zuwan mai gida shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo daga kawunanku, cikin ku ne Allah ya fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, abinda zai wahalar da ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san sa, baya ƙaunar sa. Harisun alaikum, Annabi mai kwadayi ne akan ku, kuma bil mu'minina raufur rahim, Annabi ga masu imani mai lausasawa ne, Annabi mai tausayi ne, Annabi mai jin kai ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan annabin ne fa da Allah madaukakin sarki ya aiko shi, shine kafiran zamaninsa. Wa qala allazina kafaru lan nu'mina.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Nam.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Idan da za mu koma cikin suratul Saba, Allah madaukakin sarki ke ba mu labari. Wa qala allazina kafaru, kafiran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke gaya wa mu'minai, lan numina bi hadha alquran, ba za mu imani da wannan alqur'anin ba, wala bil ladzi bayna yadayhi, ba za mu imani da littattafan da suke gabaninsa ba, suka zo gabanin alqur'ani. Ba za su imani da Attaura ba, ba za su imani da Linjila ba, ba za su imani da Zabura ba, ba za su imani da suhufi Ibrahim wa Musa ba. Allah ya ce walau tara, shin ba kwa gani, idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, lokacin da azzalimai za a tsayi da su gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashen su yana mayar wa sashe da magana, yaqulu allazina stud'ifu, masu rauni waɗanda suka bi masu ƙarfi, waɗanda aka ɓatar da su suka kuma yadda za su bi su akan ɓata, za su ɗora cewa lillazina suka ga manya-manyan waɗanda suka ɓatar da su, laula antum lakunna mu'minina, ba dan ku ba da mun kasance masu imani.
Kaji ma wai su suka hana su imani. Wace ansa Allah ya ba su?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Bal Qala allazina istakbaru, manya-manyan waɗanda aka bi za su baiwa masu raunin da suka bi su, lillazina sud'ifu, za su gaya wa masu rauni, ana ni sadadnakum anil huda, yanzu mu ne za ku ce mun tare ku gabarin shiriya ko gabin shiriya, ba da izja'akum, bayan shiriyar ta zo muku. Kai, bal kuntum mujrimina, dama ku dai ba kowa ba ne, yan iska ne kawai. Kaji ba, manyan yan iska ne suke gaya wa ƙananan yan iska a gaban Allah subhanahu wata'ala, wai su za su bai wa kansu kariya. Wa qala allazina tud'ifu lil ladzina istakbaru.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Wa asarrun nadama.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Waja'alna al-aghlala.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Hal yujzauna
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala allazina tud'ifu, masu rauni su ma za su mayar da amsa, lillazina istakbaru, ga waɗanda suke manya manya, bal makarul layli wan nahar, makircin dare ne da nayi wanda kuka kukkulla mana, idh ta'muruna na, yayin da kuka umurce mu, an nakfura billahi, da mu kafirce wa Allah, wa naj'al lahu andadan, mu sanya wa Allah kishiya. Da manyan da ƙananan, wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, za su ɓoye nadamar su lokacin da suka ga azabar Allah ido da ido. Waj'alna al-ghlala fi a'naqil ladzina kafaru, Allah ce muka sanya kukumma a wuyayen waɗanda suka kafirta. Hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna, Allah ya ce ba a musu sakamako sai da abin da suka kasance suna aikatawa. Ya ku bayin Allah, mu saki kowa mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah. Duk wanda ka bi ba, duk wanda ka bi a wannan duniyar bai dora ka akan hanyar Allah ba, bai dora ka akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, idan alkiyama ta tsayu za ku yi baran-baran, za a yi rigima, za a yi bala'i. Allah ya ba mu labari wurare daban-daban a cikin Alkur'ani.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Allah ya ce inna Allah, lalle shi Allah, la'ana al-kafirina, Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, Allah ya tattala musu wutar sa'ira idan sun shiga.
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Khalidina fiha abada, ai suna masu kaddarar dawama a cikin ta har abada. La yajiduna waliyyan wala nasira, ba za su taba samun majibinci ba ko wanda zai taimake su a cikin wutar. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da ake jujjuya fuskokin su a cikin wuta, ana juya su in nan ya gasu, a juya nan ɓangaren. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana, za su dora cewa ya kai can mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka bi ba Allah ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, nadama sai ta tabbata akan ka. Har ma su dora da cewa wa qalu.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu, za su baiwa Ubangiji amsa, Ubangijin mu'atihim du'ifaini min al'azabi, Allah kai double, ka ninka musu irin azabar da kake masu ninki biyu, in ji su ‘yan wutan. Dan ba zan ce irin azabar da ake mana ba, in Allah da ba mace.
In Allah ya yarda ba mu cikin waɗanda za su faɗi wannan magana. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana, ya Ubangiji, mu mun yi biyayya ga shugabanninmu, fa adalluna sabila, suka batar da su hanya. Rabbana atihim du'fayn min al'azab, ya Ubangiji, ka ninka musu ninki ribi biyu irin azabar da kake musu. Wala'anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu tsinuwa wacce take mai girma. Mu kuma a Warshu, wal'anhum la'anan kathira, Allah ka tsine musu tsinuwa wacce take mai yawa. Duk wanda ka bi ba Allah ba, ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, sai kun yi baran-baran idan alkiyama ta tsaye. Ina za mu samu wannan?
قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Allah ya sa ba mu ciki.
كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا في النار.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, qala dukhulu fi umamin, za a gaya wa mabiya cewa ku shiga cikin waɗannan al'ummomi, qad khalat min qablikum min aljinn wal ins, haƙiƙa sun riga ku zuwa wuta da aljanu da mutane. Ku shiga, suna ciki, za ku jame. Duk wanda ka bi ba Allah ba, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi a wuta za ku jame. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sanda wata al'umma ta shigo cikin wuta sai ta tsine ma yar uwarta. Wane, ashe ka shigo? Tsinanne ya haɗu da tsinanne, ikonsu tsinannus, tsinannu biyu sun haɗu kenan. Su wane, dama kuna ciki, Allah ya tsine muku albarka. Shi ma sai ya ce amin, kai ma Allah ya tsine maka. Wannan fa ayar Alƙur'ani ne. Yan wuta ne za su dinga tsine ma junansu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sanda wata al'umma ta shigo cikin wuta ta tsine mai yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'an, har lokacin da Allah ya gama tattara su gabaki ɗaya, duk wanda zai shiga wuta ya shigo gaba ɗayan su, an gama tara su a gidan wuta. Waɗanda aka batar da su, wanda suka batar da su, za a kai ƙarar su wurin Allah subhanahu wataala. Me za su ce da su?
قالت أخراهم لأولاهم.
Qalat ukhurehum liulahum, na ƙarshe za su kai ƙaran na farko waɗanda suka batar da su. Me suke cewa?
ربنا هؤلاء أضلونا.
Rabbana, ya Ubangijinmu, haula'i adalluna, waɗannan su suka batar da mu lokacin da muke zaune a duniya, su suka hallaka mu, su suka batar da mu. Ka koya mu wani waƙa, za ka bayani a wutar jahannama. Ka koya mu wani kiɗa, za ka bayani a wutar jahannama. Ka koya mu wani rawa, za ka bayani a wutar jahannama. Ka koya mu wani zina, za ka bayani a wutar jahannama. Ka koya mu wani sata, za ka bayani a wutar jahannama. Caca, kisan kai, kidnapping, informer, duk iskancin da ka koya ma wani a duniya, wallahi sai ka yi wa Allah ƙarin bayani a wutar jahannama. Wanda ka koya ma iskancin zai kai ƙararka. Qala tukhurehum liulehum rabbana haula ya adalluna, ya Ubangiji, waɗannan su ne suka batar da mu. Me zai musu?
فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Fa'atihim azaban, ya Allah kai musu azaba, dhifan minan nari, ninki biyu irin azabar da zaka yi wa 'yan wuta. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Tsaya ku ji amsar da za ta fito bakin Ubangiji.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Qala, sai Allah ya ce, li kullin du'f, kowa yana da ninki biyu, da waɗanda suka batar da waɗanda aka batar da su.
Da wanda ya roƙa a ninka azabar, da wanda aka roƙa ma ninkin azabar, Allah ce li kullum da'if, kowa yana da double. Walakinahu walakin la ta'lamuna, sai dai su ba su sani ba, domin da sun san in sun roƙa duka tare za a cuɗa su so biyu, da ba su roƙa ba. Ku saki kowa ku kama Allah, ku saki kowa ku kama Allah, ku saki kowa ku kama Allah. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, iz ta'muruna na, yayin da kuka umarce mu an nakfura billahi, mu kafirce wa Allah, wa naj'al lahu andada, mu sanya wa Allah kishiya, wa asarrun nadama, suna ɓoye nadama su, lamara ul azab, lokacin da suka ga azabar Allah ido da ido. Waj'alna al-ghlala fi a'naqil ladzina kafaru, Allah ce muka sanya kukumma a wuyayen waɗanda suka kafirta. Hal tujzauna illa ma kanu ya'maluna, hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. Ba a yi musu sakamako sai da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya ce
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Idh tabarra'a alladhina tubi'u, yayin da waɗanda suka bi za su barranta, lillazina taba'u, ga waɗanda aka bi su, lamma ra'aw al'azab, lokacin da suka ga azabar Allah ido da ido. Duk wanda ka bi ba Allah ba, sai kun barranta kai da shi idan alkiyama ta tsaye. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wata dangantaka ranar ta yanke, wata alaka ta yanke. Kama alqur'ani, riƙe sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya kafa hujja da dalili, wa ma arsalna fi qaryatin
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu aika cikin kowace alƙarya ba. Duk duniyan nan, duk inda Allah ya aiki wani annabi, Allah ya ce ba mu aika ba illa qala mutrafuha, sai ma abota ni'imar wannan garin sun ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, lalle mu dangane da abin da aka aiko ku masu kafircewa ne, masu butulci ne. Waɗanda Allah ya wa ni'ima, wanda ya kamata su karɓi saƙon Allah, su karɓi saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ke kafirce ma saƙon Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka yi magana su ce su masu kuɗi ne, har su ɗora da cewa wa ƙalu na hana akasara amwala.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa ƙalu, za su ɗora da cewa na hana akasaru amwala wa aulada, muke da yawan 'ya'ya, muke da yawan kuɗi. Suna da kuɗi, suna da yara, kuma suna da manya. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma su ba waɗanda za yi azaba ba ne. Ha kai, akwai wani hadisi na al-Imam Abu Huraira mai ban tsoro. Annabi ya ce da wasu mutane uku za a fara karyawa a wutar jahannama. Allah ya sa ba ma cikin su. Na farko za a zo da attajiri. Na biyu za a zo da malami. Na uku za a zo da jarumi. Waɗannan mutane guda uku da su wutar jahannama za ta fara karyawa. Allah ka sa ba ma cikinsu. Na farko malami za a zo da shi. Allah zai ce ashe ban sanar da kai littafi na ba, ashe ban sanar da kai sunnar manzo na ba sallallahu alaihi wasallam. Me ka aikata da ilimin da na baka? Zai ce ya Ubangiji, na karanta littafinka, na karantar da sunnar annabinka. Allah zai ce ka zabta, ƙarya kake. Mala'iku za su ce ka zabta, ƙarya kake yi. Kai ku Allah ya kalle ka ya ce ka yi ƙarya. Mala'iku su ma su gazgata Allah su ce ka yi ƙarya. Haka nan Allah zai ce a dadimu wannan malamin sai wutar jahannama. Allah ka sa ba ma cikinsu. Za a zo da mai kuɗi. Allah zai ce ashe ban rufa ma asiri ba, ashe baka fi ƙarfin kaza ba, baka fi ƙarfin kaza ba, baka fi ƙarfin kaza ba. Ashe a cikin yan uwanka babu mabukata, makwabtanka ba talakawa.
A anguwarku babu marayu, a garinku babu miskinai. Me kai da dukiyar da na baka? Ya ce ya ciyar da dawakai kuma ya fasa wa kare madara. Ba haka suke yi ba? Yana da gida na dala miliyan 1000 a Dubai. Yanzu wasu karnuka ne ba ku kalle su yadda ka san damusa da wasu gashi a jikinsu. Ka ga dabbobi yan uwan shi ma tsoron shi suke yi, ballantana ku mutane. Wani ya fito kuma ka gane ma abun iskanci ne. He da la'asar kai kana fama da yunwa baka ci abincin rana ba, kawai he ga wani da gajeren wando ya rataye wa kare igiya. Kai ga yunwa kana fama da ita, kana waigowa kaga wata halitta a bayanka. Kwanaki haka wani ya sa ni na fita a guje, wallahi ba gaira babu dalili.
Wani kare ma da ganin shi ba shi da gida, wai haka Allah ya sanar shi.
Na ce kai, ya ce na ce jiran da ka ƙara zuwa da wannan karon nan layin, ko kai ko shi, tun da dai ba a nan layin kake ba, na ce to kanka ƙara zuwa mana layin mu, ka bar mu yadda Allah ya halice mu, mu ka bar mu, ku kuma yadda Allah ya halice ku, ku tafi can. Wani karen ka gan shi ba yi da bindi, in an yi magana ce haka Allah ya halice shi. Mutane sai su koma yadda ka san kafiran Ampere na jihar Plateau. Ka san ko wani gari Ampere, ina jin din Najeriya ba inda ake cinikin kare irin wannan garin. Allah ka gafarta mana. A ƙasar nan dai zaka samu mutum na kiwon macizai, ya ebi kuɗinmu, ya ebi kuɗinmu yana yanka wa macizai nama suna ci. Allah ya kai mu lahira, Allah ya kai mu lahira da imani. In an gama mana hisabi za mu roƙi Allah alfarma, kuma mun san Allah zai mana. In Allah da Allah zai mana wannan alfarmar, za mu wasa ido. To kai da ka zo da wannan karan, haka Allah maɗaukacin sarki zai sa mala'iku su dadime ka zuwa wutar jahannama. In ya shararwa Allah ƙarya, Allah ya ce ka zabta, ƙarya kake yi. Mala'iku su ce ka zabta, ƙarya kake yi. Haka za a dadime shi zuwa wutar jahannama. Ku saki kowa, ku kama Allah subhanahu wata'ala. Allah zai ba su amsa. Wa ma amwalukum
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
wa hum Dukiyar da suke takama da ita, Allah zai ce wa ma amwalukum wala auladukum, dukiyar taku da 'ya'yan naku ba su kasance ba billati tuqarribukum indana zulfa, ba su ne za su matso da ku kusa da mu ba, illa mana mana wa amila saliha, sai wanda yayi imani. Bayan imanin sai ka aikata aiki na ƙwarai. Wato in uwa ba a matsawa wurin Allah ko kana da imani sai idan da kwai ayyuka na ƙwarai. Kudinka bai kusanta ka da Allah in ba aikin ƙwarai, iliminka bai kusanta ka da Allah in babu aiki na ƙwarai, yawan 'ya'yanka ba su kusanta ka ga Allah in babu aiki na ƙwarai. Yaranka da kake da su manya waɗanda suke tare da madafun iko, kana da ɗa babban soja, ɗan sanda, immigration, custom, BIO, Road safety, civil defense, Karota, Zarota, Kaseliya, duk ba za su kusanta ka zuwa ga Allah ba. Ba za su kusanta ka zuwa ga Allah ba sai da aiki mai na ƙwarai. Kai wallahi ina muku rantsuwa da Allah, duk wanda yake neman rayuwa mai daɗi nan duniya, rayuwa mai daɗi cikin kabarinsa, rayuwa mai daɗi a lahira, dole bayan imani sai ya aikata aiki na ƙwarai, in ji Allah.
من عمل صالحا من ذكر أو
Allah ya ce man amila saliha, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin a maza na wunsa ko mata, wa huwa mu'min, sharaɗin da imani. Sai fa da imani, fala nuhuyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da kai rayuwa mai daɗi. Yanzu ku dube mu nan wurin, imani da aiki na ƙwarai yasa muke bacci lafiya lau. Yanzu haka ga alaran mana a garinsu inda iyalansa da kowa nashi yake, wallahi cikin ɗarɗar suke bacci, saboda kidnappers suka sa su a gaba. Alarma ya ce ta shi da addu'a, na ce kai alarma ya ce na ce mutanen nan sun san waɗanda suke ɗauka, wallahi sun san waɗanda suke, sun san kowa, sun tabbatar in sun ma ɗauke ka tilawa za su sha. Billahi lazi banda tilawa ba abin da zai musu, sun san kowa. Iyaka dai in Allah ka jarrabawa za ka bugu, Allah ya kiyaye, ba kuma mafata, Allah ya tsare, Allah ya sa kar su ganka, Allah ya sa kar ka gansu, Allah hana su zuwa garinku.
Sun zo sun kwashe gida guda har da
Allah ka gafarta mana. Sun san kowa, su ma Allah ka shiryar da su. Allah su ke ganinmu ba mu ke ganinsu ba. Allah su ke ganinmu ba mu ke ganinsu ba. Allah ka shiryar da su. Allah ka mana ƙarshen wannan masifa. Allah madaukakin sarki cewa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce da dukiyarku da yayayen naku ba su ne suke kusanto da ku zuwa gare mu ba, illa mana mana sai wanda ya imani wa amila salih, ya aikata aiki na ƙwarai. Saboda haka bayan Allah mu yawaita aikin ƙwarai, ba wanda ya san a ina za a dace, babu wanda ya san a ina za a dace. A daidai wannan gaba hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadisin yana cikin Sahihul Jami', shine hadisi na 178, a wani bugun 176. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum. Mutanen da Allah ya fi so a duniya su ne masu amfanar junansu, masu amfanar da junansu. Wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki a wurin Allah, aikin da Allah madaukakin sarki ya fi so, sururun tudkhilahu ala muslimin, farin ciki da zaka sanya dan uwanka musulmi, Allah na son wannan abu. A daidai wannan gaba, ya ku yan tallan bala'i, ya ku wakilan masifa, ya ku masu yaɗa sharri, ku tuba, ku daina, ku daina, ku daina, ku daina. Aikin gidan rediyo kake yi, sanar da alheri. Aikin gidan TV kake, sanar da alheri. A WhatsApp alkhairi, a Facebook alkhairi, a Twitter alkhairi, Instagram alkhairi, sai mene? TikTok alkhairi. Kar ka zama mai tallan sharri, kar ka zama mai yada sharri, mai cusawa musulmai bakin ciki a cikin rayuwarsu. Ka sanya ɗan uwanka cikin farin ciki. Allah yana son wannan aiki. Aw takshifu anhu kurba, ko ka yayewa dan mutum bakin ciki, ka yayewa dan adam bakin ciki. Kana da hali, tafi police station,
Ba ma ya je police station ba.
nemi mutanen da kaddara ta fada musu. Ai akan zo kame ko wani tsautsayi ne ya fada aka tattara da shi, yo belin shi yo waje. Kai ba fa maganar wai ma sai ka shiga police station ba.
Amma ta je police.
A masallaci nan wurin wallahi kana kallon wani ba sai an gaya ma cikin damuwa yake ba. Allah ka gafarta mana. Kuna hada ido da wani wallahi ba sai an gaya ma cikin bala'i yake ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce auta qadi anhu daina, ko ka biya mai bashi. Ka ji ana bin wani bashi ba tare da ya sani ba, je ka biya mishi. Allah yana son wannan abu, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce auta turudu anhu ju'a, ko ka gusar masa da yunwa. Akwai ta baiwar Allah mutuniyar kirki, tana nan nan kan kwana, tana soya dankali, kosai da doya, ta kuma iya dama kunu.
Ni shaida ne.
Allah rama ya ce shi shaida ne, wa huwa ala zalika min ash-shahidina. Kawai sai ka je ka ce baiwar Allah, in ta ce na no ne kuɗin kunu, no kuɗin kosai, no kuɗin doya, no kuɗin dankali, yi mata wallaliya ce lale ka bata. Duk wanda ya zo ka ce shi kenan kawai, sai kin zuba ki ce to yau dai na bar maka. Allah yana son wannan. Ya ku bayan Allah, ku dinga ciyar da abinci. Annabi Muhammad ya ce inna fil jannati la ghurafa yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha, a'addaha Allahu liman at'ama at'ama wa anala al-kalama wa salla bil layli wan nas niyam. Annabi ya ce a aljanna akwai wani kwatas, kwatas ɗin gaba ɗaya wasu irin benaye Allah ya gina, na ciki na kallon na waje, na waje na kallon na ciki. Allah ce benan ba na kowa ba ne, liman at'ama ta'ama, ga masu ciyar da abinci. Iyayenmu sun dace, iyayenmu sun dace, kakanninmu sun yi nasara, Allah ya karɓa musu. Da ba mai cin tuwon gidansa shi kadai, sai yanzu da muka zo zamanin Maniru, dan wajen Manira. Wace irin musiba ce wannan? Da almajirai ba sa bara fa, duk junction ɗin da ake ba su abinci sun sani, zama ne na suɗi kawai. Mai fura idan ta zo, ƙoƙon farko sadaka ne. An yi wannan lokaci Alhaji Uba ko ba yi ba? Mai ƙosai in ta fito, kaskon farko sadaka ne. Mai waina haka, mai abinci haka, duk Allah ya ɗauke musu masifa. Domin ita sadaka na kawar da bala'i, sadaka na kawar da masifa, in ji mai gida shugaba Annabi Muhammad. To ba ma yi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ɗansa ya yi ciwo, ciwon kuma mai tsanani, har an fidda rai cewa ba zai rayu ba. Sai wa Allah alwashi, in Allah ya warkar da wannan ɗa zai ciyar da abinci. Allah ya warkar da shi. Yana warkewa, wata rana ya yo cefa ne mai daɗi, yana zuwa ƙofar gida sai wani ya sallama da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah, miskinun miskinun miskinun. Sai da na Ali ya ɗauki abincin ya bashi. Ya ji manya a sai dai kabaran kan, amma wallahi ba za ka iya bayarwa ba, wallahi ba za ka iya bayarwa ba. Kabbara kan ai za a shata dan kai maman nirin ne. A kabbara kan ai ba a ruwa ta jama'a ko ana yi. Ga wani ma ya ƙara, ya ƙara fita, ya kuma yo wani cefanen. Yana shiga gidansa sai wani ya sallama da shi, assalamu alaikum yatim yatim yatim. Sai da nali ya ɗauka ya bashi. Ya ƙara fita, ya kuma yo wani cefanen, amma fa na ƙarshen da ƙyar aka samu. Yana shiga gidansa gashi dare yayi, wani ya kuma sallama da shi, assalamu alaikum asir asir asir. Sai da na Aliyu matarsa ta fito ta ce ga wanda ya fi mu buƙata can aje a kai mishi. Kaji mata na ƙwarai. Ya ɗauka ya je ya bashi. Ya dawo gida ba gaba ba baya. Yanzu ya za a yi? Ta ce mai gida ya ce na, ta ce ina da shawara.
Mu tashi mu kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ziyara. Insha Allah su Annabi ba su ci abinci ba, idan an fito da nasu manzon Allah kana waje sai ku ci tare. Ni kuma in na shiga gida ba a gama rabo ba, za a raba da ni. Ka ji wata hikima. Aka shiryo aka zo ziyara gidan Annabi Muhammad. Wallahi suka zo suka samu gidan manzon Allah, nan ma ba a ɗora komai ba. To ka san in ka sa rai zaka dan samu sauƙi, nan ma ka tarar da wata damuwar, to taka damuwar karuwa za ta yi. Annabi sai ya ji muryar Sayyidina Aliyu ta canza. Ka san yunwa na canza mutane. Eh, yunwa tana canza mutane. Wallahi fitinan nan mutum zaka ga ya zama ustazu, yunwa yake ji. Idan ya koshi zai koma inda yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Sayyidina Aliyu lafiya, ya ce lafiya lau ya Rasulullahi, mun kawo maka ziyara ne. Annabi ya ce to inda wani abu da kuka ɓoye Allah zai bayyana shi. Sai ga mala'ika Jibril da wasu ayoyi cikin suratul Insan. Allah ya ce innal abrara yashrabuna.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Allah ya ce innal abrara, lalle kubutattu mutanen kirki, yashrabuna min ka'asin, za su sha daga wani tabki, kana mizajuha kafur, da kafur ake mis ɗinsa. Shi wannan kafur ɗin wani daɗi ne da ake zubawa cikin daɗi. Ba ku gane ba. Daɗi a zuba a cikin daɗi, a sa daɗi a dama daɗi, a ebo daɗi a zuba a bakin daɗi, a sha daɗi don a ji daɗi, sai ranar jin daɗi. Allah ka sa mu ji daɗi. Inna labarara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Sai Allah ya ce
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ainan, Allah ya ce wani marmaro ne, yashrabu biha ibadullahi, bayin Allah za su sha daga gare shi. Allah ka sa muna cikin su. Yufajjirunaha tafjira, ana bubbugo da shi bubbugowa. To me su Sayyidina Ali suka yi? Allah ya ce yufuna bin nadhr.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Yufuna bin nadhr, suna cikawa da alwashin da suka yi. Wa yakhafuna yawma, suna tsoron wani yini na ranar alkiyama, kana sharruhu mustatira, sharrin wannan yini mai tartsatsi ne. Me suka yi Alaramma? Wa yut'imuna ta'ama.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, akan san su, suna son abincin. Ba kai ba sai da yaranka suka gama ci, suka koshi, suka gama jagwalgwalo, almajiri ya ce waye do a ce yaka ba irin wannan kyautar ba. Ala hubbihi, akan san ransu, miskina daga talakawa, wa yatiman da marayu, wa asira da wanda ke cikin kunci ko kamamme. Shine Allah madaukakin sarki ya ce kuma ga yanda suka yi ciyarwa. Innama
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Innama abin sani, nut'imukum liwajhi llahi, mun ciyar da ku dan neman yardar Allah. La nuridu minkum jazaa'a, ba ma neman wani sakamako a wurin ku, wala shukura ko godiya. Da wannan malaman tafsiri suka ce idan kai sadaka ko ma ta me, in kana da bukatuwa wurin Allah, to kai da Allah ga ya mushi. Kar ka sake kai ma wani alkhairi ka ce wai ta yani da addu'a, ka bata sadakarka. Ba dai kayi ba, kuma kayi danwa, to bar mu Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ba mu neman sakamako daga gurinku, ba ma neman godiya. Inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Inna lalle mu nakhafu min rabbina, muna tsoro daga gurin Ubangijinmu. Yawman abusan kamtarira, ranar da fuska ke murtukewa, ita ce ranar tashin alkiyama. Duk fara'an mai fara idan kiyama ta tsayu sai kaga fuskar shi ta gumtse saboda bala'i da masifa na wannan yini. Allah ya kare mu. Fawqahumullahu.
فوقاهم الله شر ولقاهم نضرة وسرورا.
Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm, sai Allah ya kiyaye su daga sharrin wannan yini na ranar alkiyama. Walaqahum nadratan wa surura, suka haɗu da yardar Allah da farin ciki da annashuwa. Wajazehum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazehum, muka yi musu sakamako, bima sabaru, saboda haƙurinsu, jannatan, da wata irin gidan aljanna, wa harira, da wani tufafi na alhariri. Tufafin ba a sa shi a duniya sai a lahira. Allah ramma gangara cikin suratul Saba'i inda Allah yake cewa:
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul, ka gaya musu, inna rabbi, lalle ubangiji na, yabsutur rizqa liman yasha'u, Allah na shimfida arzikinsa ga wanda ya so, wa yaqdir, Allah na hana wanda ya so. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakin aksara nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ya kuma wadata, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Ya ku masu hannu da shuni, ku ji tsoron Allah. Shugabannin mutum daga kan shugaban ƙasa, ya mai girma shugaban ƙasa Asiwaju, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ka tuna wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa: arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Asiwaju eberi Allah. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Ewu oro Annabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gbogbo àníyètí ó bá ṣàánú kékeré, Ọlọ́run ó ṣàánú òun náà. Annabi Muhammad. Jama'a, wadda Allah sako ba ana so ya isa ba ne? Jama'a, da Allah ba ana so sako ya isa ba ne? Hadisin nan daga Zariya na zo da shi ne? Wa ya faɗe shi? To idan ba a samu an karanta masa da yaren da zai ji ba, zai ji? Annabi ne ya ce masu jin kai Allah na jin kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Asiwaju, ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa mutane. Allah da ya baka mulki zai tausaya maka. To me ya ciki? Da Allah jama'a, muna neman sauƙi da tausayi ko ba masu? Allah ka tausaya mana. Kai ma tausaya, kafi wani, wani ya fi ka. Wanda ka fi ka taimake shi, ubangijin sama zai taimake ka. Wanda ka fi ka taimaka masa, ubangijin da ke sama zai taimaka maka. Ya ku bayan Allah, kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wali an amshi ma akhil muslim, ka tafi tare da ɗan uwanka musulmi, fi hajati, a cikin bukatarsa, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa ga Allah, min an a'takifa fil masjid shahara, da ka je kai itikafi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wata ɗaya, gwara ka shiga gaba ka tabbatar dan uwanka ya fita daga cikin matsala, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man kabba ghadabahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kame fushinsa, satarallahu auratahu, Allah zai rufe asirinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kabama gaizan, wanda duk ya hadiya fushi, walau sha aw yumdiyahu amdahu, da ya so ay yumdiyahu amdahu, mala Allahu qalbahu radiya yawm alqiyama, Allah zai cika kirjinsa da yardarsa ranar tashin alkiyama. Wa man masha ma akhil muslim, wanda duk ya tafi tare da dan uwansa musulmi, fi hajatihi, a cikin bukatarsa, hatta yuthbit halahu, har sai da ya tabbatar da buƙatar nan ta dan uwan shi ta samu, Asbata Allah ta'ala qadamihi yawma tazulul aqdam, Allah zai tabbatar da digadigansa ranar da digadigai suke zamewa. Wa inna su'al khalq, annabi ya ce lalle mummunar ɗabi'a la yufsidul amal, tana bata aiki kama yufsidul khallal asla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miyagun ayyuka suna bata aikin mutum kamar yadda guna take bata abin sha, abu mai ɗaci ya bata abu wanda yake mai zaƙi. Shi ma yana nan wannan hadisi a cikin Sahih Jami' shine hadisi na 176. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa abin da zai iya yayi gwargwadon abin da zai iya. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u. Kace Ubangiji na shimfida arziki ga wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayinsa, wa yaqdiru la, kuma Allah yana kuntata mu wanda ya so. Amma wa ma anfaqatum min shay'in,
والذين
wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ce ba abin da za ku ciyar ko menene, fa huwa yukhlifuhu, sai Allah ya musanya muku, wa huwa khairur raziqina. Allah shine fiyayyen masu arziki ko kuma masu azartawa. Ya ku bayan Allah, ku yi amfani da damar da Allah subhanahu wata'ala ya baku, ku taimaki bayan Allah. Iyayenka ne, taimake su. ‘Yan uwanka ne, taimake su. Makwabtanka ne, taimake su. Talakawa ne, taimake su. Ya kuma wadata, da Allah ya ga dama sai Allah ya sanya ku cikin waɗanda za su karɓa, amma sai Allah ya girmama ku, ya sa ku cikin masu bayarwa. Ba kwa gode wa Allah da ni'imar da Allah ya muku ba ku bayar? Ba kwa gode ma Allah da ni'imar da Allah ya yi muku ba ku bayar? Kar ku manta waɗanda suka fi ku arziki an yi su sun tafi, sun kuma bar wannan duniyar daga likafani sai auduga. Sun bar 'ya'yansu, su suka sha wahalar neman kuɗin, sun bar 'ya'yan suna ta sharholiya, su kuma ana can ana bugunsu a cikin kabari. Yi amfani da damar da Allah ya baka ka taimaki 'yan uwanka. Zan rufe mana da kissar ɗaya daga cikin tabi'ai, shine Abdullahi ibn al-Mubarak. Tabi'i ne, babban malami ne, kuma attajiri ne, ga malinta ga kuɗi. Abdullahi ibn al-Mubarak ga ƙoƙarin ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana shekaran jiya, fadilatu Sheikh Muhammad Saliha ya Jingir, na biya wannan hadisi ya min gyara. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wato haka ake son shugabanni na ƙwarai. Idan suka ga waɗanda suke shugabanta akan kuskure, su ɗora su akan hanya madaidaiciya. Wannan tabi'i Abdullahi ibn al-Mubarak ya kasance duk abin da suka karanta da ɗalibansa sai an aiwatar da shi. Yanzu ba mun yi wa'azi muka yi bayani akan falalar ciyarwa ba, to sai ya ebo dukiyarsa ya ciyar da bayan Allah. Wannan bawan Allah wata shekara sai suka yi karatu akan aikin hajji. Ɗaliban da suka yi karatu sai biya musu aikin hajji gaba ɗayansu, ya ɗauki nauyin tafiyarsu zuwa aikin hajji, tunda lokacin ba biya ake ba, guziri ne za a tanaza da abin da za a bar wa iyalai. Abdullahi ibn Mubarak suna kan hanyarsu ta tafiya. Wannan aikin hajji ba shine na farko ba, ba na farilla ba ne, na nafila ne. Sun yada zango a wani gari, sai ya ce bari ya fita ya zagaye garin, domin Imamu Shafi'i yana cewa tagarrab anil awqani fi talabil ula fasafir fa fil asfari khamsu fawaidin takashufu hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majid. Yace kai yamma ka bar garin ku dan neman ɗaukaka, kai tafiya. A cikin tafiya akwai fa'idoji guda biyar. Tafiya na yaya bakin ciki na ɗaya. A tafiya ana samun abin da za a ci a rayuwa, biyu. A tafiya ana koyan wasu ilmomi, uku. A tafiya ana koyan wasu ladubba, huɗu. A tafiya ana abota da manyan mutane. Daga nan in tafiya ta kama ka zuwa wani gari, kuka haɗu da wani a mota, shikenan kun zama 'yan uwa.
Harkar kasuwanci sai ta shiga tsakaninku, harkar business, noma ne, kiwo ne, aikin gwamnati ne. Da ya ji ana neman mai irin kwalinka, sai ya kirawo ka ya ce kawo takardar ka wuri kaza. Tafiya duk tana haifar da wannan. Abdullahi ibn al-Mubarak ya fito wannan shawagi, kawai sai ya ga wata baiwar Allah akan bola ta ɗauki mushen kaza, saboda halin da ta tsinci kanta a ciki. Ya dinga bin matan nan har sai da ya je gidanta, ya sallama ta fito. Ya ce, ya ke baiwar Allah, baki san Allah ya haramta cin mushe ba? Ta ce, ya kai bawan Allah, baka san Allah ya halasta cin mushe ba? Ya ce, ina ce miki Allah ya haramta. Ta ce, ina gaya maka Allah ya halasta. Ya ce, ya ke baiwar Allah, me ya ɗauke ki ga cin mushe? Ta ce, ya kai bawan Allah, me ya kai ka ga tambaya na zan ci mushe? Ya ce, don Allah ki mun bayani. Ta ce, Allah yau mai gida na rasuwa, ya mutu ya banni da yara. Ta ce, ba mu da abin da za mu ci, jiya haka muka kwana, ba mu da wanda zai taimake mu sai Allah. Ta ce, na ga sabon mushen nan bai kamata in bashi ba. Kai ne a wurinka da Allah wadata ka ya zama halal, mu a wurinmu kai ne a wurinka ya zama haram, mu a wurinmu menene halal ne. Hankalin Abdullahi ibn Mubarak ya tashi, ya zo ya kwashi guzurinsa ya miƙa ma wannan baiwar Allah fi sabilillahi
Dinari 900.
Dinari 900 a wancan lokaci ya ɗauka ya bata fi sabilillahi. Yana dawowa bai ce ma kowa komai ba, yana cikin bacci kawai a bacci sai ya ji ana ce da shi hajjan mabrur wa sa'ayan mashkur wa dhanban maghfur. Kai da Allah ku yi masa kabbara mana. Hajji kubutacce da sa'ayi godadde da zunubi wanda aka gafarta. Allah ka gafarta mana.
Bai je ba amma an amma an karɓa.
Bai je ba Amma Allah ya karɓa yake. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar ko me, Allah sai ya musanya muku. Wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairun masu arziki. Ya ku bayin Allah, mun fi wani, wasu sun fi mu. Mu taimaki waɗanda muka fi, ubangijin da ya fi mu zai taimaka mana. Allah ka ba mu ikon taimaka wa junanmu. Ya ku bayin Allah, maganar ciyar wannan, yau ba mu da matsalar da ta wuce ta a Najeriya. Ba mu da wata matsala da ta wuce matsalar abinci. Kuma alhamdulillah, karatuttuka sun yi amfani. Mu ma nan jihar Kaduna ina mana albishir, mai girma gwamna Malam Uba Sani ya ce in Allah ya yarda kowa zai walwala. Allah ya tabbatar mana. Kuma ya yi wani abu na abin ayaba masa. Kun san mu ka'idar mu ta adalci, duk wanda ya abin alkhairi wallahi za mu faɗi. Yan ta'adda sun je sun kashe wasu bayin Allah har cikin masallaci. Mai girma gwamna ya fito ya kira hukumar sojoji da na 'yan sanda, ya ce a tabbatar an ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon bin umarnin gwamna. Allah ya taimake shi wurin kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Allah ya ƙarfafi wannan gwamnati tasa, Allah ya sa masa hannu. Babu shakka mutum ne wanda yake mai jin shawara, kuma muna kyautata masa zato. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, Allah ya ƙara masa nasara. Walau aradul khuruj la addu lahu udda.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.